'Yar hannu ce kashi na 10. Alhaji na Lamma da ido ya bi ta yana haɗiyar yawu, tare da wani takaici da ya zo mishi akan abin da Aisha ta yi masa. Waya ya ciro daga aljihunsa ya danna kiran wayar Faruk, ya ce duk inda yake ya zo, yana son ganin ɗan nasa. Aisha na dawowa cikin gida ta samu Gogal a kishingiɗe tana cin goro. Zama ta yi a kusa da ita, ranta fes, sai murmushi take yi. Gogal ta ce, "Har ya tafi kenan?" Aisha ta ce, "Ai ya tafi, ya ce ma yana gaida ke." Murmushi Gogal ta yi sannan ta ce, "Ina amsawa, Allah ya tabbatar da alkhairi, ni ma in huta da zaryar nan tasu." Murmushi Aisha ta yi tana sunkuyar da kai, cikin ranta kuma tausayin Gogal ne ya kama ta. Wajen 11:30 na dare, lokacin Gogal ta yi bacci, Aisha na ɗakinta tana chat ɗinta kamar yadda ta saba. Ji ta yi ana buga musu gida da ƙarfi tamkar za a cire ƙyaure. Miƙewa ta yi ta ajiye wayar ta fito tsakar gida. Ɗakin Gogal ta leƙa, har lokacin baccinta take hankali kwance. A hankali ta nufo soron gidan nasu ta ce, "Waye?" Daga ƙofar gida ta ji an ce, "Ki buɗe min in ya so za ki ga waye." Bata ji tsoro ko kaɗan ba, ta zare sakata. Faruk ne a tsaye shi kaɗai yana wani huci tamkar zaki. Duban juna suka shiga yi shi da ita kafin ya ce, "Ki shiga ki ɗauko min takardun gidan da Daddy na ya baki tare da makullin motata yanzu yanzu." Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, "Shine abin da ya aiko ka kenan?" Faruk cike da kulawa ya ce, "Shi ya aiko ni, don haka ki je ki ɗauko tun kafin jikinki ya gaya miki yanzu yanzu." Aisha ta yi murmushi ba tare da ta kuma cewa komai ba, ta juya cikin gida. Ba ta fi minti 5 ba sai ga ta ɗauke da takardu da makulli. Ta dawo, tana zuwa ta miƙa masa, sannan ta ɗauko masa katin shaidar zai je ya ɗauki motar a wajen gadi. Tana gama bashi ta ce, "Gashi nan, za ka iya tafiya don ina son kulle gidan." Murmushi Faruk ya yi sannan ya ce, "Ashe dai kina da tsoro haka ban sani ba. Kin sama wa kanki lafiya, don da yanzu kin gaya wa 'yan garinku." Yana gama faɗin haka ya shige abinsa ya yi gaba. Aisha murmushi ta yi sannan ta ce, "Yadda ka zo ka anshi wannan abubuwan haka za ka dawo da su a yanzu, ba sai gari ya waye ba." Rufe gidan ta yi ta koma cikin ɗakinta, wayarta ta ɗauko ta buɗe data ta hau online. Ai kuwa ta ga Alhaji na Lamma yana kai. Murmushi ta yi sannan ta shiga cikin videos ta fara neman bidiyonsa. Tura masa ta yi sannan a ƙasa ta yi rubutu kamar haka: "Ina so ka buɗe bidiyon nan ka gani. Ya kamata a ce an sa shi a social media don wasu su ɗau style." Tana gama tura masa ta sauka gaba ɗaya daga online ɗin. Bata fi minti 5 ba da sauka sai ga kiran wayar Alhaji na Lamma. Ƙin ɗauka ta yi har sai da ya yi mata kira biyar. A na shida ne ta ɗauka, tana kaiwa kunne ta ji yana faɗin, "Don Allah kar ki min haka please, ko me kike so ki faɗa min wallahi zan yi miki. In kika sa abun nan a social media wallahi na shiga uku, ina da surukai, ga 'ya'ya, ga matana, ga kuma abokaina da kuma jama'ar gari da suke ganin mutuncina." Ko da bata ga Alhaji ba amma ta san duk inda yake yana cikin tashin hankali. Don yadda yake maganar kawai za ka san ba ƙaramin kaɗuwa ya yi ba. Muryarsa ta kuma ji yana cewa, "Don Allah ki taimaka please, me kike so in yi miki?" Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, "Ina so ka kira wayar ɗanka ya maido min da duk abin da ya zo ya karɓa yanzu, sannan ka gaya masa lallai ya zo ya durƙusa ya bani haƙuri akan abin da ya yi min. Matuƙar hakan bata faru ba to tabbas bidiyon ka gobe da shi za a karya kumallo a social media. Don ni bana shakkar dan an ganni a haka tunda daman sana'ata ce." Ƙit ta kashe wayar ba tare da ta jira cewarsa ba. Alhaji na Lamma jikinsa har rawa yake wajen neman nambar Faruk. Goge zufar da ke zubo masa tare da danna kiran nambar Faruk. Yana ɗagawa ya ce, "Daddy Na anso komai, gani na ma taho yanzu. Alhaji na Lamma da sauri ya ce, "Maza ka juya ka koma mata da dukkan abin da ka anso." Faruk a tsorace ya ce, "What, Daddy? In koma mata da su fa ka ce?" Alhaji ya ce, "I, maza ka juya ka maida mata da su na ce." Yana gama faɗar haka ya kashe wayar, ya yi cilli da ita akan kujera, ya miƙe yana zagayen ɗakin nasa. Tambaya ya shiga yi wa kansa, ta ya aka yi wannan yarinyar ta shammace shi haka ba tare da ya sani ba? Tabbas duk yadda zai yi sai ya raba ta da wannan bidiyon ko zai samu sukuni. Matuƙar wannan bidiyon yana tare da ita, to zuciyarsa za ta kasance cikin zulumi. Haka ya shiga kai kawo, goge zufar da ke zubowa a jikinsa ya yi. Duk da esin da ke cikin ɗakin nasa, sai ya ji kamar babu ita saboda zafin da yake ji. Faruk juyawa ya yi da kan motar ya koma gidan su Aisha. Faruk mamaki ne ya kama shi ta yadda aka yi daɗin nasa ya ce a koma mata da komai. Yana tafe yana nazarin wane irin abu Aisha ta yi wa mahaifin nasa har ya sauko haka. Bai wani daɗe ba ya ƙaraso ƙofar gidan su Aisha. Yana zuwa ya fito daga motar, ya zo ƙofar gidan ya shiga bugu da ƙarfi tamkar zai karya musu ƙyaure. Aisha dama tana zaune tana jiran zuwansa, tana jin yana wannan bugun ta miƙe a hankali ta yo hanyar soron gidan nasu. Tana zuwa ta zara sakata tana duban Faruk ɗin, shi ma ita yake kallo. Cikin ƙwayar idonsa ta hango zallar tsanarta, ita ma kuma a nata idon haka ne, don ta tsani Faruk sosai. Wurga masa takardun yayi tare da makullin motar, ya juya zai tafi. Aisha ta ce, "Haka kake yi wa uwarka kenan? In ka je bata abu?" A fusace Faruk ya juyo tamkar da niyyar marin Aisha. Wayarsa ta shiga ruri, dubawa ya yi ya ga sunan dadinsa, ya ɗaga. Yana ɗagawa Alhaji na Lamma ya ce, "Ina so ka bata haƙuri akan abin da ka yi mata, sannan in za ka bata haƙurin ina so ka risina tamkar yadda kake yi min." Faruk wani abu ya ji ya tsaya masa a ƙirjinsa tamkar ya haɗiye zuciya ya mutu. Bai ce komai ba ya kashe wayar yana duban Aisha ya ce, "Me na yi miki haka kika zaɓi ki yi min wulaƙanci ta wannan hanyar? Na baki haƙuri akan abin da na yi miki ni da abokaina, amma kin ƙi saurare na, kuma ko a lokacin da na yi miki wannan abun ai na ji ba a cike kike ba. Kin ga daman ke ɗin 'yar hannu ce." Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, "Ka yi abin da mahaifinka ya ce ka yi yanzu ka tafi. Ka san dare ne yanzu hakan, ba rana ba ce bare ka tsayar da ni." Faruk ya rusuna tamkar yadda mahaifinsa ya umarce sa, ya ba ta haƙuri sannan ya shige ya bar ƙofar gidan da tarin tsanar Aisha. Da kallo Aisha ta bi shi tana murmushi, sannan ta mai da ƙofa ta rufe ta yo cikin gida abinta. Washegari Aisha tana tashi ta gama haɗa musu abin kari, bayan sun karya ta yi wanka ta fito, sannan ta ce wa Gogal tana so ta je gidan da za su koma ɗin ta ga miye babu a ciki. Gogal ta ce, "Ai da samo mana masu kura kika yi suka zo suka ɗibi kayan. In ya so ba sai mun nemi komai ba." Aisha ta yi murmushi tana duban Gogal ta ce, "Ai wahala za su sha masu kurar. Gogal, sai dai mota wannan ita ce za ta ɗauke kayan, amma bari na je dai na dawo sai mu ga yadda za a yi." Shigarta ta yi wacce ta saba, ta rufe ko'ina na jikinta ta fice daga cikin gidan. Ta yi nisa a tafiyarta ta ji an ce, "Malama Aisha 'yar hannu." Ko bata waiwaya ba ta san Jabir ne, don yanzu kusan shi ne babbar matsala a cikin rayuwarta. Duk inda ta saka ƙafa ta san yana bibiyarta, amma dole ta yi maganinsa tun kan dare ya yi mata. Wata dabara ce ta faɗo mata, kawai ta juya tana murmushi ta ce, "Malam Jabir manyan gari, ya kake?" Jabir cike da mamaki ya ce, "Lafiya lau nake, ke ma ina fatan hakan kike." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Gashi kuwa ka gani." Jabir ganin Aisha ta saki jiki da shi yasa ya fara tunanin ko barazanar da ya yi mata ce ya sa ta ji tsoro. Cike da jin shi wani ne ya ce, "Ina zuwa haka manyan gari?" Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, "Wata ƙawa ta ce babanta ya rasu, shine zan je mata gaisuwa." Jabir ya ce, "Ayya, Allah ya ji kansa. In kin dawo anjima sai mu yi magana ko?" Aisha ta ce, "Babu damuwa, sai na dawo ɗin, Allah ya dawo da ke lafiya." Ya juya ya bar ta.
Ta nufi titi tana dariyar mugunta. Gate house ɗin Alhaji na Lamma Aisha ta nufa, tana zuwa ta samu mai gadin gidan a ƙofar gate a tsaye yana jin rediyo. Tana zuwa ta yi masa sallama, ya amsa yana kallon ta tamkar wanda ya ga wata halitta daban. Aisha ta ce, "Ina son shiga gidan nan don zan duba wani abu." Mai gadin ya dube ta sama da ƙasa sannan ya ce, "Baiwar Allah, ta ya zan bar ki ki shiga cikin gida ba tare da na san ki ba? Kuma ko da na san ki, ta ya zan buɗe miki alhalin Alhaji bai ce min in buɗe miki ba?" Ɗage niƙaf ɗin Aisha ta yi tana kallon sa sannan ta ce, "Ka shiga ka gaya wa Alhajin ka ce mai gidan ce ta zo, tana son su yi magana." Maimaitawa mai gadi ya shiga yana faɗin, "Mai gidan ce ta zo." Haka ya buɗe gidan da sauri sai ya tafi isarwa da Alhaji saƙo. Alhaji na Lamma yana zaune a falonsa yana shan ruwan Lipton. Ya ji shigowar mai gadi, izini ya masa ya shigo, suka gaisa. Nan ya shaida masa zuwan Aisha da kalmar da ta ce ya faɗi. Alhaji na Lamma na jin an ce mai gidan ce ta zo ya miƙe da sauri tamkar zai tuntsura ya yo waje, mai gadin nasa ma cikin ƙofar falon ya bar shi a tsaye baki buɗe. Cikin ransa ya ce, "Wannan wace shu'umar yarinya ce ta sa Alhaji wannan rawar jiki haka?" Shi ma biyo bayansa suka fito a waje. Aisha na tsaye abinta sai ƙarewa unguwar kallo take, cikin ranta ta shiga yaba tsarin unguwar na rashin hayaniyar mutane, ga kuma gidaje masu kyan gaske tamkar a Turai layin yake. Muryar Alhaji ce ta katse ta ya ce, "Sannu da zuwa Hajjaju." Aisha ta bisa da kallo, daga shi sai gajeren wando, kana gani ka san bai san ya fito a haka ba. Dariya ce ta so kama Aisha amma ta fauze ta ci ɗaci a ranta tana faɗin, "Tsohon banza kawai, maganin ku ai kenan. Don kuna da kuɗi sai ku ringa amfani da hakan kuna lalata yaran mutane. Kana da matanka amma sai ka haɗa da bibiyar matan waje." A fili kuma ta amsa masa ciki-ciki tamkar ba ta son maganar. Buɗe mata ƙaramar ƙofar yayi ya ce, "Bismillah mu shiga daga ciki ko sai mu yi magana." Shigewa Aisha ta yi ba tare da ta ce da shi uffam ba. Sai da ta shiga falo ta samu guri ta zauna tana kuma ƙarewa falon kallo. Tabbas gidan ya yi kyau sosai don ya gama burge ta, shi yasa take son gidan. Alhaji na Lamma shi ma zama yayi yana duban ta cike da kulawa. Aisha ta gyara murya ta ce, "Anjima nake so mu dawo gidan nan, shine na zo na gaya maka ka yi sauri ka kwashe duk wasu abubuwanka masu muhimmanci daga ciki. Sanin kanka ne ni da kakata za mu dawo cikin gidan kuma bata san yadda aka yi na sami gidan ba." Alhaji na Lamma ya ce, "Duk yadda kike so haka za a yi yanzu kuwa."